Shafi'una shine mai cetonmu. Maqamul arzi shine filin alkiyama wanda za a bujiro da halitta gaba ɗaya, sannan a bujiro da duk ayyukan bayi gabaki ɗaya, a kuma zo a yi hisabi. To shine mai taimako, mai cetonmu. Izasta gasna bihi, idan muka nemi taimako da shi, min shiddatil wajali, daga tsananin wahala da tsananin tsoro, in muka nemi taimako da shi, shi zai cece mu. Ba wai al'umman nan kaɗai ba, dukkanin bayan Allah gaba ɗaya za a nemi taimako da shi. A nan abin da ake nufi shine idan alƙiyama ta tashi, za a yi tsayuwar shekara 50,000. Wannan shekara 50,000 ɗin, makogwaro zai dinga kecewa, sannan hanta za ta dinga ƙauri saboda tsananin tsayuwa. Kuma za a zo da rana dab da kawuna, kuma a yaye ta, ba bayanta da yake kallo mu nan duniya, cikin kansa za a yaye a zo da shi. A wannan lokacin ne wato gumi zai rufe mutane. In ya rufe mutane, za ka tarar mutum ɗaya guminsa da za a ɗauko raƙumi 40 ba zai iya shanye gumin da mutum ya ba. Sannan wannan gumin ya fi tafasasshen ruwa na duniya wato zafi. To in an samu kai a irin wannan, shine wanda suke sun san Allah, manya-manyan malamai da shugabanni na musulunci, su za su fahimci cewa muna da shugabanni, su ne annaba alaihi salatu wassalam. To sai a samu a je gurinsu. Za a je gurin Annabi Adamu alaihi salamu, zai yi hanzari ice yau Allah ya fushin da bai taɓa yi ba, ko ba zai taɓa irinsa ba nan gaba, saboda ka nima ta kaina nake. Ku tafi gurin Nuhu alaihi salam. A je gurin Annabi Nuhu alaihi salamu, shi ma ya hanzari ya faɗi irin abubuwan da suka faru a kansa, wanda har ya sa inabin da yake hannunsa ya baƙi kiran. To shi ma ya hanzarinsa. Sai ku tafi gurin Ibrahimu alaihi salam. A je gurin Annabi Ibrahimu alaihi salam, sai min wara'a wara'a, shi ma ya kafa hanzari ya ce ku tafi gurin Musa alaihi salam, shine kalimullahi. A je gurin Annabi Musa alaihi salam, shi ma a gaya masa yi hanzari, sai ce ku tafi gurin Annabi Isa alaihi salam. Ya ka je gurin Annabi Isa alaihi salam, shi ba zai hanzari ba, sai dai ya ce ku tafi gurin Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya bawa. Tun aka zo aka samu Annabi alaihi salam, zai miƙe ce ana laha, ni ne nake da wannan alfarmar. Yace zan tafi ƙarƙashin al'arshi ne sujada, Allah zai kimsa mun yabo wanda da ban taɓa sanin irinsa ba, zan wa Allah kirari. Sai Allah ce da ni irfara a saka daga kanka, salto oda, roƙi abin da kake so an baka, wa shafa'atu shaffa, nemi ceton kuma an baka. To shine wannan shafa'atul kubra da ya ceci halitta ga baki ɗaya, ce da Ubangiji subhanahu wataala a saurari halittar nan, a saka musu mizani, a sallamu koma ya tafi gidansa na ƙarshe. Sai Ubangiji ce ya yadda. Shine izas ta ga suna bihi min shiddatil wajali. Amma Ubangiji yayi wannan ne dan ya nuna fifikon Annabi alaihi akan kowa. Da daga farkon tashin alkiyama an je gurinsa alaihi salamu an nemi ceton yayi, to wa'insu za su ce da an nemi Adamu ma zai iya, da an nemi Ibrahimu alaihi salamu zai iya, da an nemi Annabi Nuhu alaihi salamu zai iya, da an nemi Annabi Musa alaihi salamu zai iya, da an nemi Annabi Isa alaihi salamu zai iya. To sai da Allah ya sa aka bi ta gurin su gaba ɗaya, kowanne ya nuna ba zai iya wannan ba. To da i wannan shi alaihi salamu, to a nan ta nuna darajarsa da fifikonsa a cikin duk abin da Allah ya halitta sallallahu alaihi wasallama.